Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da saurare, muna tare da ɗaya daga cikin jagororin addini a cikin garinmu na Kaduna, kuma waɗanda suka jajirce akan da'awan sunna tun tintintini, wato ba ɓoyayye ba ne a idanku, wato shine Malam El Habib. Akaramakallah, barka da kasancewa da mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna cikin halaye na yanayin zaɓe. Wani irin jan hankali za ka yi ma al'ummanmu don gane da wanda ya ci takara da wanda ya faɗi? Akan yi rigima, akan yi murna, tarzoma, a yi asarar rayuka da jina ne. Wani jan hankali za ka mana, malam?
To gaskiya dangane da wato maganan zaɓe, gaskiya abubuwan muna kallon abubuwan da gaskiya ba su kamata a ce hanyar da ake bi ba kenan ta fuskan ainihin wato murna ga wanda suka samu nasara. Akan samu wato abubuwan da yake ya saba ma shari'a, kuma hatta kai ga ma akan samu wato samun illatuwa ta hanyar rasa rayuka ko ainihin wato naƙasa akan murnan da ake kai. To kuma gaskiya duk da dai mun san cewa akwai hanyoyi da shari'a ta tsara mana wanda idan har an samu nasara, to ga hanyar da za a bi domin a gode ma Allah. Kasantuwan kada a samu akasin haka kuma Allah Ta'ala ya jarabci al'umma saboda ba a bi ta da ba, wato ba a bibiyi ainihin wato wannan nasarar da abin da ya dace ba. To gaskiya akan wannan ina kira ga al'umma, ya kamata su hankalta akan haka, domin duk abin da ainihin wato ba shi ne hanyar da ainihin wato magabata suka bi ba, to in dai ba shi muka bi ba, to gaskiya ba zai gyara mu ba mu ma.
Wato hanya ce dai da ba za ta bulle ba.
Ba za ta bulle ba. To gaskiya wannan shine kuma abubuwan da ake ta fama, domin mun ga abubuwa da dama akan irin abubuwan da suke ta faruwa akan wannan murna. Sannan kuma ta janibin waɗanda su kuma suka samu akasin murna, to kuma haƙuri da kuma wato bibiyi wannan faɗuwan da suka yi da fatan ya zama musu alkhairi, shi ya kamata a ce sun bi. Maimakon haka za a koma kuma a yi ta rigima akan Yawwa, ga ta tsara.
ba sa hanyoyi na shari'a. Mutum zai iya kai ƙara.
Yawwa, to duk wannan shine abubuwan da in mutum yana ganin ma an taba shi ne, to akwai hanyar da ainihin hukuma ta ajiye ta yadda za a bi domin ganin an bi ma mutum haƙƙinsa. To sannan kuma akwai gaba da ke faruwa akan wato akan ra'ayi na ɗan takara. Ni ina son wannan, kai kana son wancan. Idan har aka samu akasin cewa wannan ne ya ci, sai kuma mai ta faɗa tsakaninmu, kuma alhali su 'yan takarar nan wanda ya ci ya riga ya tafi ya ban mu, tuna dama kuma tare muke. To da wannan nake kira ga al'umma, ya kamata a ce mu gane haka, mu san cewa duk abin da ainihin wato aka haɗu akan aƙida ɗaya, to kada wani abu can na siyasar duniya ko rayuwar duniya ya zo ya raba mu.
To Allah saka da alkhairi malam, mun gode da wannan faɗakarwa. Muna fatan Allah ya mai da ku gida lafiya, kuma Allah ya sa ibadun da kuka zo yi su zamto karɓaɓɓu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.